Za ka ga abokinka da kuka saba, kuka yi zaman amana, kuka yi zaman mutunci, ya san komai naka, san komai nasa, sai kuka ɓata. To wanda yake da mutunci ko an ɓata, wanda yake da kirki, wanda yake da haƙuri, wanda yake da kai zuciya nesa, ko kun ɓata, akwai sirrikan da ba za ka faɗa na mutum ba ko kun ɓata. Domin idan za ku yi zumunta da mutum, ku yi aminci da mutum, ku yi kirki da mutum, ku yi kuskus da mutum, saboda ranka ya ɓaci ko ransa ya ɓaci kun ɓata, kuma ka je ka ɗau sirrin nan nasa ga baki ɗaya ka faɗa, to ko babu wani a gaba da zai ƙara yarda da kai, shi ba ƙara baka sirrinsa, ka kashe kanka. Duk wanda ya zo jikinka ca zai shi fa wannan mutumin abin tsoro ne, idan ma ka yi mu'amala da shi ranar kuka ɓata, zai zo ya yaɗa sirrinka. To ba a yin haka. Saboda haka sai ya zama kowa ya ƙi yarda da kai. Amma idan ko da kun ɓata da mutum, akwai iya abin da za ka faɗa, akwai abin da ba za ka faɗa ba, akwai abin da ya shiga zuciyarka kenan. Ko zuwa aka tambaye ka, za ka ce a'a, ai akwai mutunci, ko da zuba mu tare da shi, ko da mun ɓata da shi, ko da wani dalili ya sa mun rabu da shi, to akwai abubuwa da suka faru tsakaninmu da shi na amana, wanda ko rabuwanmu da shi ba shi yake nufin in ci masa wannan amanar ba, ko kuma shi ya ci ta amanar bai kamata in ci tasa amanar ba. To shi yasa ko shiryawa za a yi gaba, sai kaga an shirya ana ganin mutuncin juna, baka ji wata mummunar magana game da shi ba, bai ji wata mummunar magana game da kai ba, baka je ka faɗi wani abu game da shi, bai je ya faɗi wani abu game da kai ba. An haɗu an rabu, shikenan kowa ya je ya harkarsa. To ranar da aka da za a shirya, sai a shirya da mutunci, kuma kowa zai harka da kai, shi ma sai saki jiki da kai, domin ya san ko an ɓata da kai ba za a ji wasu abubuwa sun na fita daga gare ka waɗanda ba su dace ba.